Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin muke kashi na 71. Dan suka keɓe ta mishi bayanin komi, kuma ta kawo kuɗin aikin ta damƙa mishi, don shi a garin yake zaune. Dama gurin shi ta zo har mijinta ma ya ganta ya aure ta. Sun gana da mai gidan mama da kawu, ya ce ai babu matsala, wannan taimako ne ai. Aka yi mishi. Da yamma ko sai ga masu aiki sun shigo gida suka fara awon yadda za a fitar da plan ɗin gidan. Ɗakuna guda biyu na mama a ciki da falo, ɗaya kuma single ne, su biyu a gefe su ma dai sai na samari. Washe gari yan aiki suka fara aiki akan ido na aka fara yin komi. Da dare daga ni sai mama a ɗaki, iya na waje kwance wai zafi take ji. Na ce mama, dama ina son mu samu lokaci in faɗa miki wani magana da aka wani maganin da aka anso mana na baya ya sha, wanda ina ganin shi ne sanadin barin shan abin mayen shi ma da yake yi. Nan da ne mata bayani da kuma garin don ba nisa ba ne. Ta ce ta gane mutumin, ai ɗan uwan mahaifina ne. Ta ce insha Allah za ta yi ƙoƙari ta je gurin shi. Muna cikin hira ne yayi Sadauki ya kira ni muka gaisa, yana jin murya na ya ce Fatima, na amsa, me ke damun ki? Na ce me ka gani ne? Ya ce you sound like baki da lafiya. Daga ƙaurin murmushi na ce daga barci na tashi yanzu, barci na so mai ka tada ni. Ina ganin bai yadda ba sai na ji ya ce kawai. Ya ce ina mama? Na ce ga ta tare da ni, bari in bata ku gaisa, dama tana son maka godiya. Ya ce no, godiya me kuma, dan na yi wa mama alheri? Haba, kada ma ki bata, idan haka nake ce ina gaida ita kawai. Na ce to. Ya kashe wayan. Wanda ya kashe wayan hankalin shi bai kwanta ba, yadda ya ji muryar shi murya na sai hankalin shi ya matuƙar tashi, amma kuma bai da yadda zai yi tunda na ce mai lafiya nake. Da a ce Sokoto nake da ya zo gobe gobe ya ga yanayin da nake ciki. Dole jiki ya matsa min ban samu lafiya ba. Ranar da muka ce za mu tafi sai da dare ya samu time ya bugo min waya yana tambaya na mun sauka lafiya. Da ƙyar nake magana dan zazzaɓi da na wuni da shi. Yake tambaya na ko mun sauka lafiya? Yaya baba? Nace cikin ƙarfin hali ban samu cewa ba yau yaya. Ya rage fara'a shi yana tambayin saboda me? Ne mai shiru ya ce ba ki da lafiya ko Fatima? Shine kika shige kawai kika zauna da ciwo yana cinki a jiki haka? Wato ke kin samu su mamakin manta da lafiyan ki ko? Na rasa abin da zan ce sai da ya ƙara tambaya na me ke damun ki? Kana na kuma rasa abin da zan ce mai, sai can na ce zazzaɓi ne amma na ji sauƙi, shine mama ta ce na bari sai gobe mu tafi idan na ƙara jin sauƙi. Ya ce a zaune za ki ji sauƙi ba ki ga likita ba ko me? Na ce na sha magani ai na samu sauƙi. Ya ce ina iya take ne wai? Na ce ta fita. Ya ce gobe goben nan ki koma Sokoto, zan ma Bashar magana ya zo kai ki asibiti idan kun isa kafin na iso. Gaba na ya matuƙar faɗuwa, gashi ban je gurin babana ba kuma ya san mun zo. Na maraice ce na ce dole ya haka ya haƙuri na je gurin babana ne kwana ɗaya, jibi sai na ƙarasa gida. Bai jira mai zan ce bai katse layin bayan ɗan tsakin da ya ja. Mama da ke zaune gefe na ta kalle ni a tsorace ta ce so yake ki koma gida baki isa can ba ko? Na ɓata fuska tare da jin tsaki na ce wai haka yake nufi, ni ko ba zan koma ba ban je gurin baba ba tunda babar yake na zo ba. Ta ce a yar baba, kira shi ki roƙe shi, idan ya yarda sai ki ƙarasa gurin su, idan kuma ya ce lallai sai kin koma gobe ɗin sai ku shirya ku koma ɗin. Na dai ɗaga wayan ba dan na so ba, ga mama ta tsare ni da ido. Na kira shi, na zaci ba zai ɗaga wayan ba ma da na kira, amma sai na ga ya ɗauka ya ce ya aka yi ne kuma? A hankali na ce mai kai haƙuri yayi don Allah na je gurin baba gobe ne kwana ɗaya sai na dawo, kada ya ce ko gudun shi na so mai na riƙe uwata. Ya ce as you wish, ai jikinki ne. Na ce ka dai yi haƙuri please, gobe da safe za mu ƙarasa can mu kwana, da safe sai mu taso. Ya ce na faɗa miki da kun kwana ɗaya ki dawo gida ki je asibiti a duba lafiyanki. Na ce insha Allah jibi da safe za mu taso da yadda Ubangiji. Ya ce it's okay, Allah ya sauƙa. Na ce na gode, muka kashe wayan. Mama ta ce ai kin ga haka yafi. Da ran shi ya ɓaci ya kawo ki cikin daɗin rai kuma a koma ana haka, ai bai yi ba gaskiya. Ne mamaki irin tsarabar da mama ta haɗa mana mu tafi da shi. Man shanu, fura da nono, kwakumeti, kuka daddawa da ƙuli-ƙuli da ƙwan zabbi mai yawa. Mijin mama ya bani mamaki, rago yasa aka yanka aka soya shi sai da ya cika bucket ɗin fenti ya ce nashi tsaraban kenan da mazar ƙwaila mai yawa. Tunda safe muka yi musu sallama na wuto da ƙaunata Sa'ade, muka bar Asma'u tana kuka ne mata alƙawari ita ma zan dawo ɗauke ta ta yi makaranta, haka yasa ta yi shiru. Sai ƙauyen mu nan na samu baba bai gida. Da farko kamar mama ta ba za ta karɓe mu ba, amma tana ganin an fara jido kaya ana shigowa da shi ta fara washe bakinta tana cewa sai yau Hajiya Maryam, tun fa shekaran jiya aka ce muna kina raba. Sai dariya na ce wallahi mama mun je da niyyar mu kwana biyu, na zo nan na ƙarasa kwana uku sai ga ciwo ya riƙe ni a can. Ta ce asha subhanallahi, in ji da sauƙi dai ko? Na ce na ji sauƙi mama. Na muka ba su tsarabar su na aika wa kakannina da nasu suka yi ta godiya. Da baba ya dawo shi ma na bashi nashi saƙon ya ta saka albarka. Kwanan mu ɗaya tun da safe muka kama hanya sai Sokoto. Rijib na iso garin na kwanta, ba mu jima da shigowa ba wayan yaya ya shigo yana cewa yaya kun taso ne ko? Na ce ga ni ɗaki kwance ma.
Ya ce, ki shirya, Bashar ya zo yanzu ku je asibiti. Ba daɗe ba Bashar ya zo muka wuce asibiti ganin likita. Duk a lokacin a gaje nake sosai na wahala. Wannan kenan. A gurin da zan ga likita ma sai na ɗan kwanta kafin shiga ya kawo kaina, banda kuzari sai yawan jin kasala da ke damuna. Ko ruwa na sha sai na fitar da shi sannan na ji shakat a raina. Da ya kira waya nan na ce ga mu asibiti muna jiran layi ya zo kanmu ne. Ya ce, wai me ke damun ki ne Fatima haka? Na lumshe idanuwa na ce, ban sani ba yaya. Komai na ci dai sai na amayar da shi, kuma ban jin kuzari a jikina, ina dai ganin malaria ne min yawa a jikina. Ya ce, bari a shiga wurin likita mu ji me ke damun ki haka. Kila ma ruwan ƙauyen ku ne bai karɓe ki ba kike wannan wahalan haka. Mun shiga gurin likita ya mana yan tambayoyi irin nasu, na bashi amsa. Can dai jefa min tambaya wa rabona da period ne. Gabana ya faɗi sai lokacin na tuna zancen wani period ma. Can na ce gaskiya ina ganin kamar ya kai kusan 3 months yanzu dai, ko da nake gidan ai nakan yi irin haka din ma. Test aka yi min, ciki ne da ni har wata 3 da kwana 8. Nan dai suka rubuta min maganin ta da son na samu hutu don na yi weak da yawa sosai. Kunya ne ya rufe ni da ake wa yaya Bashar din bayani. Tun nan yaya Bashar yake min congrats. Muna fitowa wayar Sadauki na shigo mishi ce, wai me ake ciki ne, kun ga likita? Ya ce eh mun gan shi, gashi mun fito, zan tsaya na sai mata magani ne sai mu koma gida. Ya ce me suka ce yake damunta ne? Ya ce me ko za su ce banda cutar da ka zuba 'yar mutane, mugu kawai. Gaban Sadauki ya faɗi, shi dai ya san bai da wani cuta a tare da shi. Asali ma shi ba manemin mata ba ne ba balle ya ce. Ya ce, for God's sake, me yasa Fatima din Bashar? Wani cuta ke garin da zan zuba Fatima shi? Ya ce ka ki da cuta ga ta nan kana yi. Nan da yake ta tsokanar shi har ya gane ciki ne yake nufi gare ni. Ya ce don Allah da gaske kake ko shirmanka ne Bashar? Lokacin yake shigowa mota yake ce karɓi wayan Maryam ki faɗa mai da kanki, tunda ni Maryam ya mayar da ni makaraci yanzu. Muka shirya tukunci na wallahi, don wannan ba ƙaramin albishir ba ne ba ne maka. Ya miƙo min waya ce ga fitannen mijinki na, ki mishi bayani da kanki ko zai yadda. Murmushi kawai ne mishi. Na ɗauki waya cikin sanyin murya nake cewa hello yaya. Bai amsa ba sai cewa wannan munafikin magana gaskiya yake faɗa min ko wasa yake yi ne? Na ce kawai ta da murmushi na miƙa yaya Bashar wayar shi. Nan suka ci gaba da zolayan kansu har muka isa gida. Yawa iya bayani kan an ce ana son in samu hutu sosai, don haka kada ta bari in yi aikin komi please. Barci ne ya ɗauke ni mai nauyi, ban farka ba sai misalin ƙarfe 8 na dare. Ko shi amai ɗin ne ya tayar da ni ma a lokacin. Sai da na natsu na jawo waya na kira ni ciki barkatai na mutane, amma na shi ya fi yawa ma a ciki. Ban kira ba dan yanzu ko hayaniya ƙwarai ban so sosai. Na shiga WhatsApp na ga yayi posting ɗin surutai barkatai dai na farin ciki. Ban daɗe da fita ba na kwanta, sai ga iya ta shigo ɗakin take min yaya jiki? Na ce mata na ji sauƙi sosai. Ta yi min tayin abinci, na ce tea kawai nake so, ruwan Lipton kawai, babu madara babu shuga. Ta ce iko Allah. Shi ta haɗo min na zuba zuma a ciki ɗan kaɗan na sha, shine har na ji ɗan daɗin bakina, na yi sallah na ƙara kwantawa. Da safe kiran mama ne ya tada ni daga barci, ta ce Fatima ashe kun dawo kuma ba lafiya ne? Ɗan murmushi na ce wallahi mama. To ya jikin naki, da sauƙi ko? Na ce na ji sauƙi sosai mama. Ta ce shi ma ya ce insha Allahu yau zai dawo zuwa yamma, don yana Abuja babu jirgin safe yau. Na ce Allah ya kashi lafiya. Ta ce amin, ki kula da kanki kin ji Fatima, Allah ya inganta. Ban yi magana ba domin kunya. Falo na na sami iya da Sa'ada a zaune, suka gaishe da ni tare da mun Allah ya sawaka. Sai na ce iya a fito da tsarabar nan a kira a ba mutane nasu. Ta ce to. Na ce man shanu da nama a kai wasu mamashi idan kin ɗibi naki, tunda muna akwai nama su zai musu amfani, suna da yawa can. Haka na sa ta ɗiban ma antin Maryam nata da inna da innan mama Bashar. Sai kuma na ce a kai wa momi ta soya wa yaranta. Yadda na ce haka iya ce kayan miya ne kawai ta bar muna don muna da buƙatar su sosai. Iya ce da kanta ta kai wa kowa nashi. Mama ta yi matuƙar jin daɗi yadda na yi don iya ta labarta mata komi. Wanda na ce a kawo wa yaran momi da kwakumeti ya yi matuƙar burge ta, har momi ɗin suka ce su ma suna nan shigowa su gaida ni. Nan mama ta ɗebar wa kowane ɗaki ta aika musu tana faɗin ga tsarabar Fatima nan da ta dawo da shi. Suka karɓa suna gyatsa da fuska, kana kuma suka shiga ci. Wannan kenan. To bayan sallar azahar mama da momi suka shigo. Tun a ƙofa momi take faɗin ina yake tun bai fito ba, yana faman wahalar min da yarinya haka. Kunya ne sosai na ɗan dukar da kaina a kwance suka same ni saman dogon kujera, na miƙe da ƙyar muka gaisa da su. Nan momi take faɗin tun da dare Sadauki ya kira yake faɗa min, ai ban san lokacin ma da na yi ihu ba har ranar sai da ya fito ma lokacin. Mama ta ce kai in ma ba abin ƙuruciya ba ya mutum zai yi ciki har wata 3 ba a sani ba? Tun fa tafiyar su kenan ta da cikin nan, amma kuma haukan shi bai bari ya sani ba. Taron dai ƙuruciya ne Hajiya, in ba shi ba ai ko ita za ta gane tana da ciki a jikinta ba. Kawai dai dukkan nasu ƙuruciya ne yake cin su. Mami ta ce Mazajen kina gaishe ki, sun ce sun ga tsaraba, sun gode, suna ce kuma suna murna wai yayin su ya sami baby. A nan da abokan ta wai na zo da ita ta ɗauki baby. Murmushi na ce, la mommy, shine ba ku zo min da ita ba? Ta ce ban iya ƙirniyarta ba, ta can su zo idan yayin su ya dawo ya kai su ya dawo da su, ya saba da kwaramniyar su dama. Mama ta ce, a'a, Sa'adatu, Sa'adatu ɗin kenan. Ani da ni kuwa ba ita ma ta ɗebe min kewan ku, wallahi ga ta kamar ku ɗaya wallahi. Na ce, mama, ai mun fuka mako da Asma'u sosai, idan kin ganta kamar mu ma yayi yawa, tana can mun barta tana kuka, wai ita ma sai ta zo. Muka yi mata na ce zan zo na ɗauke ta daga baya, yanzu babu wuri. Amma ko Fatima bai kyauta ba, kika bar min Asma'u nawa, ƙauna ta ce fa, ina ji da ita duk cikin ƙannena wallahi. Bari ya dawo, ai zan sa shi ya tura a zo min da ita tunda ku ba ku son zama da ita. Na ji daɗin hakan kuma haka nake so, don ina son yaran su fito su yi karatu, ita ma mama ta ɗan huta yawan iyali. Idan kuma ta zauna gurin mama za ta sha daɗi sosai a gurinta, don mama uwa ce ba ta faɗa da kowa. Basu wani da ba suka yi mana sallama suka tafi, aka bar da iya da Sa'adi a gida. Musa ya fita abin shi. Sai dare ya shigo gari, ina falo kwance na dunkule, ya shigo gidan. Sa'adatu tana mishi sandan zuwa domin tare muke zaune, iya kuma tana kicin. Ya shigo idanuwan shi na kaina har ya karaso inda nake kwance. Ina ƙoƙarin miƙewa zan daga kwancen da nake. Ya ce, no, dole kwanta abinki. Ya zo zauna bakin kujera da nake kwance, haka yasa Sa'ade ta miƙe ta nufi kicin gurin iya tana faɗa mata dawowar shi. Idan kayan shi a saman wuya na yana taɓa a hankali, ji babu zafi sosai, ce, "How do you feel now?" Na ce a hankali, da sauƙi. Ya ɗaga hannuwa na ya riƙe a cikin nashi gam ya ce, "I don't know what to say, but Fatima, na gode, na gode ƙwarai da wannan babbar kyauta da kika yi min." Na lumshe idanuwa na a hankali tare da kwantar da kaina ga jikin shi na ce, "Yaya, I miss you." Ya ɗan murmushi shafa fuska na ce, kina hakan da fa fushi nake da ke da kika je kika zauna da ciwo a ƙauye kamar wacce bata san zafin kanta ba. Amma yanzu kin wanke kanki ko gare ni komai ma ya wuce. Yake cewa, yanzu me yake ji ne kuma? Na ce, babu komai yaya, ban da jin ƙarfin jikina ne kawai sosai kamar farko. Yace, ina zaki ji daɗin jiki kina haka, Allah dai ya raba ku lafiya kawai. Wanka ya shiga fito ya da falo inda muke, don ni na kasa tashi ma a lokacin saboda jiri da nake ji. Da dare ma dai haka muka kwana, dole washe gari aka sa min ruwa don amai ya min yawa sosai. Wani irin ciki ne wannan kuma bai bani wahala ba da farko ba, sai yanzu gashi yana son kawo min cikas ga karatuna. Haka nake daurewa na je lectures na dawo gida a wahalce, yau ciwo gobe lafiya. Wannan kenan. Wasa wasa Baba Sani ya saka Sadauki a gaba da zancen Rahama, duk da mama ta ce bata yadda ba ita. Ido da ido suka da Baba Sani take faɗa mishi inda ita ta haifi Sadauki wallahi ba a auren nan sai dai idan bayan ranta za a yi shi. Tace yanzu ka san suna da zumunci. Yanzu ka san suna da zumunci, ka manta lokacin da kawai mutane cin mutunci kace dan shaye-shaye da shi baka aura mishi yarka, na je cikin dangi na can na nema masa. To na nema mashi ɗan kuma yanzu sai hasada da ƙarshe ya biyo baya. Na ce ba a yin auren, idan kuma ka isa a yi mu gani. Na ce ke wallahi Hauwa baki isa ki raba muna zumunci ba, sai dai ki mutu, amma sai an yi wannan auren muddin ina raye kuwa. Mama ta ce to a yi magani idan kai ka haifa min ɗan wanda ka ce na bari ya ɓaci da shaye-shaye saboda sakaci na a baya ko. Sai da baba ya tsaya ya tsawata musu ya ce su bar zancen, zai yi tunani ya ga me ya dace. Ya san Majina da gaskiya kuma ba taɓa ganin ta rufe ido ta yi sa'insa da wani ba haka ba sai ranar. Ta kira Saraukin tun a waya ta barbare shi sosai har hankalin shi ya ɗaga. Ta ce kaka kuskura kamar mutanen da ba sa ƙaunar ka da alheri su shiga cikin jikinka. Yar matarka kuna zaune lafiya za a shigo a tarwatsa muku farin cikin ku da tsegumi. Ya ce wallahi majini wannan magana ma bai gabana don na riga da na faɗa mai gaskiya ko. Ana haka ma tafiyar wasan su ya taso, ban tashi ba tashi ji ba sai bayan tafiyar shi ma da Nafisa ta zo take ce min, ki ashe wannan munafukan wai yanzu kuma yaya na suke so ya auri Rahama bayan sun gama ciwo mutane mutunci. Gaba na ya faɗi, na ce wata Rahama kuma? Nan dai ta bani labarin abin da ya faru da Baba Sani da Mama ranar a gidansu. Ta ce wallahi mace ta bani sha'awa yadda ta maimai da amsa son ranta. Munafikin mutum ne fa. Tare suke makircin su da su Umma kullum akan yaya, ko yanzu ma kila wani makircin ne suka kulla suke son a yi haɗin. Duk da hankali na ya tashi ban nuna mata ba, sai cewa da ni, kai anti, baba kike cewa munafiki kuma? Ai ke baki san munafiki ba ne ba dama, mugu ne wallahi. Duk shi ya cinye wa baba kuɗin shi, haka suke so kuma yanzu su shige wa yaya su cuce shi, shi da yaya Imrana. Ko fa duk su Umma ne suka yi tura su don ba su da tausayi da kika gansu nan kwata kwata. Tausayi ta bani nan ta kwanta ta yi barci, ta tashi ta tana son ta sha tea. Da kaina na haɗo mata tea ɗin wanda ne mata haɗin da bata sani ba a cikin shi. Tana gama sha tace za ta tafi. Na ka alheri da na saba mata idan ta zo na bata 5,000 da su man shafa da turare, ta min godiya ta tafi. Na ce Allah ya sa a dace. Ai da dare ta fara galabaita.
Hankalin uwarta ya matuƙar tashi sosai. Aka kwashe ta sai asibiti. Ranar can aka kwana da ita hankali a tashi. Sai ce kwana 5 tana abu guda a asibitin, aka gaji aka sallamo ta. Koyaushe muna maƙale da waya da yaya muna hira akan dai zancen ciki yake min surutu, sai na ga yana yawan damuna, na ce masa na gaji ni zan kwanta. Da safe ma shi zai kira ya tare ni yana min yaya jikin, haka nan zan shirya na tafi makaranta da laulayi. Ranar nake wa Maryam magana kan zancen Rahama, ta yi mamaki inda na samu labari, tunda mama ta ce kada a bari na san zancen ma ina cikin lalura haka. Ban faɗa mata inda na ji ba, sai dai cewa da ni ba wai shigowar ta nake tsoro ba, wulaƙanci nake gudu tunda ita 'yar gida ce ni bare. Ta ce 'yar gidan wa Fatima? Dole ki daina kiran kanki da bare a cikin mu please. Ta ce balle ma me yayi zai da wata Rahama can, ba ki ga yadda kika koma ba ne ba yanzu fa. Yan wahala wai har da rana anko fa suke yi fa. Dan na ji hankali ya matuƙar tashi sosai rana har sai da jikina ya tashi cikin dare. Dole aka kai ni asibiti, a can na kwana. Kwana na biyu Allah ya taimake ni an yi hutu, sai mama ta ce a wuto da ni gida tunda dai jikin ya kiya kuma shi bai gari. Daga ni har iya da Sa'ade muka koma gurin mama can gidan su Umma, can gidansu, amma yana matuƙar jin jiki. Maryam ke faɗa mijinta har da zancen Rahama da na sa wa raina ke ƙara damuna. Ya kira Sarauki ya faɗa mishi, suna kashe waya sai ga kiran shi yake cewa uban wa ya faɗa miki zan auri wata Rahama can da zaki tayar da hankalinki haka kina batun kashe kanki Fatima? Murmushi na ce haba yaya, akan Rahama zan kashe kaina? Don me zan yi kishin yar uwarka ce fa. Ba a aure ni ka aure ni? Ya ce wa ya faɗa miki auren Rahama zan yi ne wai? Rahama me ce ni kwata kwata ba ta cikin lissafi na ma wallahi. Sai da ya gama faɗan shi yake tambayar jikina, na ce mai da sauƙi. Ya ce kina cin abinci kuwa? Na ce masa eh mana. Mama ta saka ni a gaba na sha koko. Ya ce kokon me kuma can Fatima? Koko abincin da zaki ce kina cin abinci? Zan maji magana ta saka ki a gaba sai kin dinga cin abinci sosai. Na ɗan mararrashi na ce ko na ci wallahi bai zama a ciki na, wahala kuma yake saka ni. Ya kashe wayan, na ce namiji kenan, kamar ba da shi ake wannan zancen ba. Ji wai Rahama, wai Rahama mai can, kamar a baya da ba su sha soyayya shi da ita ba. Yadda ma nake jin labarin duk abin da ya samu su suke, duk abin da ya samu su yake kaiwa ita da uwarta, shi yasa bai kawo wa Maji ba a lokacin. Amma da suka tashi bashi baya suka rufe ido suka yi mashi cin mutunci uwa ta uba. Baba da kanshi yake zuwa har ɗakin Maji da safe ya duba lafiyata. Wannan abin yana matuƙar ciwo a Umma da Mama rai sosai. Sun yi gulma har sun gaji sun ƙyale shi suna zunɗe wai dan ina matar ɗan shi ɗan san shi shi yasa yake min haka. Ya bugo min waya muna zaune da mama da iya yake ce min gashi wani shago ya zo shopping ɗin kayan jarirai, wani iri zai zaɓo. A tambaye shi ya ce bari ya tambaya shi ma. Sai na ji ya ce Fatima, mace ce ko namiji a cikin ki? Inna lillahi na farta da sauri suka kallo ni. Mama ta ji tsoro ta karɓi wayan a hannuna lokacin ya ƙara tambaya na yana cewa faɗa min mana please, mace ne ko namiji? Ba an ce kuna ganewa ba idan mace na da ciki don isan wanda zan zaɓa. Mama ta ce to mara kunya, ita ba irin ka ba ne ba, mara ta ido ba, kai ka san wannan, ita bata san shi ba, kada Allah ya sa ka siyo din dan dai sai ta faɗa maka ne tukunna. Kai da kai cikin baka san kowane iri ba ne ba ka saka mata ba a cikin, sai ita ce za ta san mara hankali kawai. Amira da ke zaune ko kallo ba mai ishe ta ba sai tsoki ta ce Maji tambaya fa kawai yake, kila yana son ya soya kaya ne fa a can. Shi dai yana jin faɗan mama ya kashe wayan yana dariya kawai. Wani irin mahaukacin sayayya ya kamar bai san zafin kuɗi ba yadda ya kashe su akan kayan bebi kawai. Har su kayan wasan yara sai da ya sayo su. Su kekuna da gadaje ya haɗa da kayan uwar jego gabaki ɗaya ya sako su a jirgi kaya guda da su. Sai da dare ya kira ni yake cewa wato ɗazun kika haɗa ni da Maji ko dan kina muguwa. Na ɗauka abin sirri ne tsakanin da ke amma kika miƙa mata waya dan ƙeta. Na ce to na ga su ne manya, su suka san abin da ya dace a saya, shi sanya na bata wayan ta faɗa maka abin da ke cikin ko. Kai dan ƙwallo dai bai jin wahalar kashin kuɗi ko dan samun shi suke yi anyhow, balle shi da yake ya shahara da ƙwallon duniya ne shi yanzu ƙasa ƙasa ana hayan shi ya buga musu wasa. Dan nan yanzu sun ɗauko shari wa yaran musulman mu sai su hana su buga musu wasa idan za a tafi. Haka yasa yanzu yayi watsi da 'yan Najeriya ke buga wasu ƙasashe, sai daga baya kuma suke son wai ya da musu yana dinga buga musu, amma shi ma ya ja musu aji. Ya ce a bar su can inda yake, sun fi sanin darajar su, suna biyan su da tsada fiye da nan ɗin ma da ake musu ƙeta. Ya yi kuɗi fiye da tsammani dan dai yana bugun kurwa ne ba a gane yawan kuɗin shi sai wanda ya san kan abin tukunna. Yana ce yana gina gida a Abuja, wani irin babban gida na gani na faɗa babu wanda ya sani sai yaya Bashar da baba kawai da mama. Don gudun yan baki irin su Umma, don gujewa shirin su da munafunci, don za su iya yin komai domin su ga bayan shi. Zaman mu gurin mama ya kai wa Anta Amira ko ina, don yadda mama take ririta ni sai take jin haushin hakan a cikin ranta. Cewa take wai shagwaɓa ne nake yi, babu wani ciwo da ke damuna, don dai na kawai Ana kula min ne shi ya sanya. Sai da dare da fever ya rufe ni sosai, ta ga an rafa min bargo, amma jikina sai shocking yake, ina rawar sanyi. Shi ne washe gari har na samu sannan da take min yaya jiki. Yaya Sagir ne ya kai mu asibiti, ni da Mommy muka tafi. Ake cewa wai fever ne na masu ciki ya kama ni. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.